Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 34. Shirin da Safiya ta yi bata ba wa Baffa amsa ba, ta tafi tunanin abin da ya faru da Ummu. Wata rana suna zaune falon Art Ibrahim Baffa, zaune take ɓangare guda na ƙananan kujera da aka yi su single. Gefenta kuma wheelchair ɗinta ce, hannunta riƙe da teddy pink colour ta rungume ta. Idanuwanta na jikin TV tana kallo. Anna ce ta shigo tana duba agogon hannunta ta ce, "Sophia, time ɗin sauraron news, I just one hour, sai na canza miki ko?" Anna ta faɗa tana miƙa mata glass cup ɗauke da drinks. Safiya ta gyaɗa kai yayin da ta sanya hannu ta karɓa tana cewa, "Thank you, Anna, you are welcome." Anna ta zauna daidai lokacin da ake nuno wasu mutane da ake ta ƙoƙarin fito da su daga motar ambulance. Ana shiga da su Maitama Hospital Abuja. Jini ya ɓata fararen likkafanin da aka rufe su da su, haƙiƙa wasu ma ba su da rai, wasu kuma da ransu amma suna coma. Ma'aikaciyar gidan BBC News ɗin wacce take ta karanto bayanai akan mutanen da aka rasa ta sanadiyyar haɗarin, ta ƙara da cewa a cikin mutane 500 daga ciki an rasa mutum 450, 50 ɗin kai kuma 40 suna coma, yayin da 10 daga ciki sun ji ciwuka babu kyan gani amma da ransu kuma sun farfaɗo. Cikin jerin waɗanda suke coma aka lissafo sunayensu, wanda sunan da ya sanya zuciyar Anna da Safiya bugawa da razana. Fatima Buzuwa. Ba su tsaya jin sauraron bayanai ba, Safiya ta yi wata ƙara, glass cup ɗin da ke hannunta ta sake shi, ta ambaci sunan Ummu. "Anna, wallahi Ummu na ce," saboda ambatan sunan Buzuwa da kuma number ticket ɗinta daga Germany, dama a can take yawan zama. Anna ta rungume Safiya tana kwantar mata da hankali yayin da shigowar Baffa kenan. Kallo ɗaya musu ya tabbatar sun ji labari, yayin da Anna ta kalle shi ta tabbatar shi ma ya ji labari. Ya zauna yana karɓar Safiya ya rungume ta tsam, sannan ya kalli Anna ya ce, "Daga asibiti nake, Alhaji Lawan ma yana can, na bar shi da iyalansa, Hadiza kuma suna zuwa daga Kaduna. Sai dai mu yi haƙuri Anna, don Ummu ta riga mu gidan gaskiya." Anna ta ce, "Yanzu fa aka sanar akan cewa tana coma." Ya ce, "Tun jiya fa jirgin su ya sami crash, yau tun safe ake ta jigilar nemo ta, a cikin dubban gawarwaki aka samo ta. A lokacin da ranta, an kai ta asibiti da awa ɗaya, lokacin da Lawan ya isa hospital ɗin ya samu damar ganinta, amma tana coma and bugun zuciyarta ya yi worst, daga lokacin zuwa yanzu awanta 3 kenan da rasuwa." Anna tana ta salati daidai lokacin da sallamar Hadiza ya sanya su waigowa suna kallonta. Anna ta tashi ta rungume ta suna kuka tana kuka. Wannan dalilin ya sa Safiya kuka, ta gane abin da ake kuka sarai duk da ba ta da wannan wayan sosai, amma ta san wani abu ya samu Ummuna. Gidan Art Lawan, kasancewar nan ne daman gidan aurenta, ya cika maƙil ana jana'iza. Ɓangaren farfajiyar filin gidan da aka yi ma rumfa a wajen aje motoci. Maza ne maƙil, su Baffa ne, Art Lawan, Fafa da ƙannen Art Ibrahim Baffa da sauran 'yan uwa da abokanan arziki. Daga ciki kuma tun daga farkon ƙaramin gate ɗin flat ɗin Ummu, mata ne 'yan uwa da abokan arziki sun zo ta'aziyya. Yayin da Mami tana ɓangarenta ita ma tana karɓar gaisuwa. Nadiya da yaranta ma suna ɓangaren Ummu. Daga cikin ɓangaren 'ya'yan Ummu ne Hadiza da Safiya zaune, Anna na tsakiyarsu, duk sun kwanta a cinyar Anna suna kuka tana ɗan shafa bayansu. Tausayin yaran ya kama zuciyar Anna yadda suke fuskantar jarrabawar rayuwa. Allah ne ya haɗa su da su Hadiza, kuma su ma Allah ne ya haɗa jininsu da su, ya kuma ba su damar da za su kula da su 100%. Tun daga wannan lokacin Hadiza ta koma Amerika, Safiya kuma take tsoron jirgi, don ko da wasa idan aka ce za ta je Amerika sai ta ce a'a ba za ta je ba, ita ba za ta hau jirgi ba. Safiya ta dawo daga dogon tunanin da ta tafi ta ce, Baffa, wani lokacin ba za mu gudan maƙaddarar mu ba, kamar yadda Anna take yawan faɗa min. Wasu lokutan ƙaddara tana samun ɗan adam. Baffa, ina so na koyi shiga cikin 'yan uwa, duk da ana ƙyamata ta a makaranta, amma a duk lokacin da nake tare da ku sai na tsinci kaina cikin farin ciki da ban yi tsammani ba. Anna ta rungume ta tsam ta ce, "Allah ya kare mana ke Sofiya." "Amin ya Allah, Anna." Daga nan suka sauya wata hirar daban, suna ta raha a tsakaninsu, haɗe da tsaida lokacin tafiyar nasu. Idan Safiya sun samu hutun makaranta, sai su tafi Kaduna, daga nan kuma sai su tafi America. As usual, ƙarfe 7 na safe ta gama shiri. Tana zaune comfortable saman wheelchair ɗinta wanda ta matso da shi kusa da dining table. Tsakurar chips da egg take saboda dama bata cika cin abinci sosai da safe ba. Jim kaɗan Anna ta fito da lunchbox ɗinta tana cewa, "Mu je ko?" Tura keken ta yi tana yi wa Anna murmushi har suka isa bakin motar Anna. Sai ga Baffa ya fito cikin sauri. Anna ta ce, "Meeting ne haka da sassafe, Baffa? Na yi tsammanin za ka kai time ɗin da zan kai Sofiya na dawo kafin nema nan na shirya." "No, plan ɗin jiya kenan kafin mu yi bacci. Da safen nan na samu kira daga new client ɗina, sun zo daga America kuma yau ya kamata na haɗu da su." "It's okay," Anna ta faɗa yayin da ta rungume Baffa tsam a jikinta ta yi masa wani zazzafan kiss a kumatu. Shi kuma ya rungume Safiya yana cewa, "Sofiya, me zan siyo miki, ‘yar Baffa?" "Chocolate," na faɗa ina kanne masa ido ɗaya. "Ok, kar ki damu ‘yar makaranta, kin ji?" Ya faɗa yana dafa kanta yayin da ya ɗauke ta ya sanya ta a cikin motar. Shi ma ya yi hanyar tasa motar, sannan suka bar harabar gidan. Filin assembly ita ta buɗe taro da addu'a, kasancewar tana ɗan gefe kaɗan da layin da sauran ɗaliban makaranta suke tsaye. Ba su wani jima ba kowa ya kama hanyar ajinsu. A hankali take tura keken nata ta sunkuyar da kanta ƙasa. Bayan ta dawo daga staff room, ta kirawo malamin da zai musu darasin farko. Su uku ne suka sha gabanta. Tun daga ƙasa ta fara kallon ƙafafuwan nasu, kama daga kan kayan makarantarsu har zuwa fuskokinsu kowacce. A nan ma ka san Safiya ta ɗara su kyau, aji, ilimi, dukiya, hutu, nutsuwa da komai ma. Kamar kullum, ɗaliban da suke yawan takura mata ba adadi, tunawa ta yi dalilin takurar ya sa ta dafe goshi tana ɗan murza shi kaɗan. Saboda yau kam ta ƙudiri aniyar sai ta ɗauke kowaccensu da mari matuƙar suka taɓa ta. Babbar cikinsu ce ta duƙa ta matso da fuska ta kusa da kusa tana cewa, "Little rat." Tuni sauran ƙawayen biyu suka sheƙe da dariya suna cewa, "Sabon sunan nan ya yi daɗi." Ɗayar ta ce, "I prefer monster." Suka sake sheƙewa da wata dariyar. Wanka mata mari da na yi shi ya sanya su tsagaitawa da dariyar da suke yi. Na kuma nuna musu shaidar makaranta ta bani damar dukan duk wanda ya shigo gonata. Daidai lokacin malamarmu ta zo wucewa. "Sofiya, dama baki tafi class ba? Me kike yi a nan wajen? Yaran da ba su da ɗa'a, mu je na tuƙa ki ko?" Ta faɗa tana hararar Sajida, 'yar mataimakin gwamnan jihar Abuja.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Zuciyarta fal farin ciki saboda yau na fara rama martani akan zagin da suke bina da shi. "Hi Sophia, hi Maria, good morning." "Morning," ta faɗa tana ƙoƙarin taimaka min na zauna saman kujerar ajin wanda kowanne ɗalibi da wajen zamansa. Mariya ita ce zan iya cewa ƙawar da jininmu ya haɗu kuma take taimako na ɓangaren sauka daga kan wheelchair ɗina da hawa. Da duk wani waje da zani cikin makaranta tana yawan jagoranta ta. Bayan wasu shuɗewar awanni 2, malamar English ta gama mana darasi. Ta fita yayin da na bi bayanta zuwa staff room don kira wani malamin. Dawowa ta muka fara hirar kusufin wata, wato dare biyu da aka yi jiya, ni da Mariya. "Jiya na ji tsoro sosai, Safiya, how about you?" Ta faɗa da wata gurɓatacciyar Hausarta, kasancewar ta ba Bahaushiya ba kuma Kirista ce. "Muna mall da ni da Anna."
Sai muka ga gari ya yi duhu and ba mu wani ɓata lokaci ba muka rufe mall ɗin, kowa ya tafi gida. But garin ya min kyau sosai saboda iska mai daɗi da take kaɗawa and yanayin kalar sararin samaniya ta yi min kyau. Hey, ni babu kyau da ya min. Tunda na ga gari ya yi duhu, na shiga ɗakina ban sake fitowa ba sai yamma. Dariya nake yi at the same time ina duba wani littafi daidai lokacin malamin da yake ɗaukar mu mathematics ya shigo yana cewa, "Good morning all." "Morning sir," muka faɗa muna miƙewa tsaye dukkanmu. Malamin ya ci gaba da cewa, "Shin wa zai gaya mini abin da muka yi darasinmu na jiya?" Safiya ta riga kowa ɗaga hannu kasancewar littafin take dubawa ɗazu yayin da suke hira da Mariya. Malam ya ba wa Safiya dama kai tsaye ta fara yi masa bayani akan darasin jiya. Abin ya burge malam ya sa 'yan aji da su tafa mata yayin da ake tafin ne ɓangare guda na ajin layin da Sajida da ƙawayenta suke ko gezau akan tafin da kowa yake yi. Illa kalmar da ba su yi tsammanin zai fito har uncle ya ji ba, "Bitch," haɗe da siririn tsaki, wacce ita ta janyo hankalin uncle har ya gane irin hararar da suke bin Safiya da shi. Bai musu komai ba sai da ya gama darasinsa saboda baya son su ɓata masa rai ya zo da farin cikin koyar da mu abin da ba mu sani ba. Yana gamawa ya kirawo su gaban aji kuma ya sanya su kneel down ya faɗi abin da suka yi. Sannan ya ce su bani haƙuri kuma kar su yarda su sake. Yau kam ran Sajida ba ƙaramin ɓaci yayi ba, kuka ne kaɗai ya rage ba ta yi ba. Nan gani nan bari babu yadda suka iya da ni. Bana mantawa kwanakin baya Anna ta zo makarantar akan silar wani ciwo da aka ji min sanadiyyar cizo. Sai da ta yi iƙirarin za ta yi ƙarar makaranta, sannan principal da mai makaranta da malaman makarantar suka tsananta sa ido a kaina, duba da yadda nake mai da hankali a makarantar. Har aka tashi ba su kula ni ba, don ina fita na iske Anna ta zo ɗauka na. A hankali Anna ta same su dukkansu kasancewarsu suna gefe. A tunaninsu ba zan tafi gida da wuri ba. Anna ta yi musu warning sannan muka tafi gida. Islamic Comprehensive School Dutse, ƙarfe 5:30 na yamma, kana doso ƙofar gate ɗin shiga makarantar za ka fara jiyo sautin muryoyin ɗaliban aji shida suna karatun hadisi tare da malamin da yake koya musu hadisai. Bayan sun gama ne Yarima Umar ya ɗaga hannu yana cewa, "Malam, ina da tambaya." "Ina jin ka Umar, faɗi tambayarka." "Malam, na ce shin kusufin wata gaskiya ne? Kuma menene haramcin ilimin taurari? Wasu suna cewa bincike irin wannan babu kyau a addinin Musulunci." Malam ya jinjina kai ya ce, ilimin taurari ya samo asali ne daga annabin Allah. An rawaito daga Ibn Hibban cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Annabi Idris alaihi salatu wasalam ya kasance annabi cikin annabawa wanda ya fara rubutu da alƙalami, ma'ana ilimin taurari. A Musulunci ilimin taurari ya kasu kashi biyu, da halartacce da kuma haramtacce. Fatan kuna fahimta, Malam ya faɗa yana ƙara kiran sunan Umar wanda yake ta rubutu a wata ƙaramar takarda. Ya amsa da "Eh malam." Malam ya ci gaba da cewa, haramtacce shine wanda za a yi maka bayanin gaibu, ma'ana a wassafa maka abin da zai faru da kai a rayuwarka ta gaba. Ma'ana a binciko taurarinka a duba a faɗa maka, kafin ka farga sai ka ga mutum ya shiga wani yanayi. Halartacce na nufi wanda addini ya halarta shine wanda masu hasashe suke binciken yanayin lokutan saukar ruwan sama, sanyi da zafi, ko abin da zai faru da rana ko kusufin wata da sauransu. Kusufin wata a addinance halal ne kamar yadda kake tambaya yanzu. Mun cinye lokacin darasi, lokacin tashi ya yi, zuwa gobe insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya akan bayanan kusufin wata. Daga fadar Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Abubakar Hamid Ɗan Abdullahi CFR. Ƙarfe 6:30 na yamma, farfajiyar filin tsakar gidan Yarima Umar ne yana sanye cikin kayan sarauta wanda suka karɓi surar jikinsa. Kyawunsa ya daɗa bayyana. Masarautar Dutse kusa da ɗakin fada ya hau kai Ya ɗora abin hangen sararin samaniya yana hangen sama. Yanayin sararin samaniyan ya masa kyau. Masana kimiyya da fasaha sun ce an fi ganin halittun sama idan magariba ta gabato, kafin taurari da wata su fito. Dawowansa kenan daga Islamiyya, ko fada bai shiga ba. Su Yarima Umar masana ilimin taurari. Gimbiya Aisha ce ta kirawo sunansa tana dumfaro inda yake ta ce, "Masanin taurari, ya kake? Abu ya ce ka zo, an fara kiran sallah." Hararta ya yi yana sauka da kan kujerar katakon da ya hau yana cewa, "To sannu ‘yar uwar masanin taurari." Ta kwashe da dariya ta ce, "A'a, ni fa ƙalau nake da ka ganni nan, babu ruwana da wani taurari ehe. Yau kam a nan ka yada zango tun bayan dawowarka daga Islamiyya kenan." Ya tura baki yana cewa, "Bari ki ga an fara nuno ni a gidan TV. Lokacin na zama ƙwararren pilot, he he he." "Haka ka zama da kwararo zance, Umar?" Aisha ta katse shi tana mishi dariyar ƙeta. Ta sulale ta bar wajen ganin mai martaba ya dumfaro wajen suna niyyar tafiya masallaci don gabatar da sallah. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.